Wannan mataki ko kuma wannan bayani da kai, kana so ka nuna ma masu kallon mu cewa akwai sauran rina a kaba kenan, ma'ana akwai sauran aiki, an yi zaɓen amma an gudanar da zaɓen an bar baya da kura, ma'ana kuna da ja kenan yanzu a wannan jiha, a wannan jam'iyya ta ADC a jihar Nasarawa?
Ai tabbas da sauran rina a kaba, domin an bar baya da kura. Kuma wannan abin da aka yi ya nuna cewa ai ka san mu jam'iyya ta adawa ne na kasa baki ɗaya, kuma dole ne mu nuna gaskiya a duk abubuwa da za a yi na gudanar da tafiyan jam'iyya, dole a nuna gaskiya. Saboda haka abin da nake ƙoƙarin faɗi, zaɓen Nasarawa har yau da nake magana da kai ba a gabatar da wane ne ya ci zaɓe. Don shi karan kanshi Dalung ma da ya zo bai shigar da zaɓen Karu da Toto, ya nuna cewa zai ɗauki wannan takardun zaɓen da ya kai ma shugabannin party a national, wato shi national chairman, His Excellency mai girma David Mark, ya ce sai ya duba wani al'amari kamin a yanka hukunci. Kenan a yau da ina magana da kai, ba wanda Dalung wanda shi ya kamata ya gabatar da wannan rahoto bai iya ya yi shi ba, wani kila ta wasu dalilai ko na son kai ko son zuciya ko wani abin da ya zo da shi ya gabatar da shi a jiha. Amma dai mu a matsayinmu na yaran jam'iyya da muke da ladabi da biyayya da son zaman lafiya, muna bin jam'iyya a National Secretariat domin a tabbatar cewa an ma jam'iyya ta jihar Nasarawa adalci, aka ba su abin da suka zaɓa.
To idan ba ku samu haka ba, me za ku yi?
Mu dai muna da imani cewa sanin adalci da yake jam'iyyarmu, mun san za su yi abin da ya kamata. Kuma muna sa rai, kuma muna sa ma shi national chairman da muka san shi da adalci, muna da kyakkyawan nufi cewa shi David Mark, wanda shine shugaban party na kasa baki ɗaya, zai yi abin da ya kamata. Domin gaskiyar magana shine a jihar Nasarawa ba yadda ma za ka yi ka ci zaɓe ko a wace jam'iyya ka ce kai za ka yi waje da mutanen Karu. Mutanen Karu a yau a rajista ta INEC ma suna da masu zaɓe sama da 600,000. Kenan ba ka siyasa a jihar Nasarawa in ba wai ka yarda ka yi tafiya da mutanen Karu ba, ya jam'iyya ma za ta rayu? A ce wai jam'iyya ta ADC za ta zubar da zaɓen a Karu kaɗai, ɗan kai da mutane sama da 10,000 suka fita sun kada kuri'a ranar zaɓen fidda gwani. So ba zai yiwu, na san jam'iyyar ta kasa ba za su yi watsi da wannan magana, kuma dole su nuna cewa jam'iyyar nan ta members ɗinsu ne, don duk wani jam'iyya da ka gan tana raye a yau, shugabannin sun yarda an yi adalci, an ba kowane ɗan jam'iyyar dama ya zaɓi abin da yake so. Saboda haka muna da kyakkyawan nufi cewa shugabannin fati ta kasa za su yi abin da ya kamata.
To ganin cewa ga abin da kuke zargin an aikata a wannan jam'iyya taku ta ADC, kuma a matsayinku na 'yan adawa. To dama ita jam'iyya mai riƙe da ƙwallon mangwaron, wato jam'iyyar APC, irin wannan rashin adalcin da irin wannan son zuciyar da kuke zargin an yi, su ma da yawa da aka kammala zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC din, akwai waɗanda suka yi ta ƙorafe-ƙorafe akan yadda aka gudanar da zaɓen. To kuna ganin cewa irin abin nan ne da ake ce zama da mai ɗaukin kanwa ke kawo farin kai, wato a matsayin ku na 'yan siyasa kuna ganin cewa ana ganin cewa kila za a samu canji a jam'iyyar ADC, a riƙa gudanar da komai cikin adalci, amma kuma gashi ana ƙoƙarin ku yi abin da ake zargin jam'iyya mai riƙe da mulki tana yi ko kuna aikata. Wannan yana nufin cewa duk abin da duk san makal, duk abin da hannun hagu ne ko hannun dama ke wanke na hagu.
Eto mu bisa layi abin da ma ya sa muka bar.
Ni ina cikin foundation member ne na APC. Mun batta domin irin izginawa da musgunawa da suke ma membobi, musamman a jihar Nasarawa. Mun bari, mun dawo sabon jam'iyya, mun shiga sabon tafiya, jam'iyyar ADC, jam'iyya ta adawa, domin mu nuna ma mutanenmu cewa suna da dama kuma suna da wani jam'iyya da suna da dama su zabi wani jam'iyya zabe da za a yi na 2027. Amma abin da ya faru a jihar Nasarawa, ina ganin shi mai girma Barista Solomon Dalung, tun da shike shi ma daga APC ne, ina ganin ya manta cewa yana sabon tafiya. Ya zo da wani rigar shi ɗaya na APC ya shigar da shi nan, shi yasa ya ɗauke hankalin shi har ya saka abin da muka batta a can. Da ma abin da ya kore mu kenan. Mu ba mu ga dalili da shi a ce mutum kamar Solomon Dalung, da duk abin da Allah ya yi mishi da karamci da aka mishi na rayuwa, zai zo yau, tun da shi ya bar jam'iyya ta APC, ya kamata ya bar irin wayannan halaya. Mun bar su da shi, kuma a yau sun ci gaba da shi. Mu kuma don irin hayaniya da ake yi a ciki, mu ba mu so irin wannan abu ya faru da mu a wannan jam'iyya ta ADC, amma akwai har yanzu ba za a rasa ba waɗanda su dai sun zo ne domin su dagula tafiya nan, don a kawo cikas a tafiya, a komo da mu gidan jiya. Kuma da yardan Allah, mu da muka shiga wannan tafiya da kyakkyawan niyya da nufi, ba za mu yarda a dawo a komo da mu baya ba. Ire-ire su Solomon Dalung, da yardan Allah, Allah da kanshi zai tona asirinsu. Kuma da yardan Allah, muryan jama'a masu kyakkyawan niyya a wannan sabon tafiya zai ambata kuma zai ba mu nasara a tafiya nan da yardan